Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokacin, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na shirin Dandalin Matasa, wanda yake zuwa muku daga nan kafan sadarwa na Kaftan TV Hausa da ke birnin Abuja. Shirin Dandalin Matasa shiri ne mai matuƙar nishaɗantarwa game da faɗakarwa. Shiri ne da kan gayyato matasa a yayin da muke zama mu tattauna da su. Yau ma kamar kullum ni Fatima Muhammad Mudi ni zan jagoranci shirin namu. A yayin da maudu'in cikin shirin namu na yau shine matsayin matasa da yadda ya kamata su kawo ci gaba a cikin al'umma, tare da Honorable Abdulhamid A. Ɗan Kyarko, wanda da shi za mu tattauna maudu'in nan, wanda matashi ne, ɗan siyasa kuma mai sharhi na yau da kullum. Barkanka da zuwa cikin shirin namu, Honorable.
Barkanmu da sake saduwa.
Ka ji maudu'in cikin shirin namu. A iya naka fahimtan, a yanda kake gani, menene ko kuma in ce wane ne matashi a al'umma?
To alhamdulillahi, masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa. Abin da ake nufi da matashi ko kuma matashiya, mutum ne wanda ya fara tasowa daga yaranta zuwa lokacin da zai balaga. Su ake kira matasa, daga shekara 1 zuwa shekara 25, 18 zuwa 25 har shekara 40 kana matsayin matashi a matsayinmu na yadda kundin tsarin mulki ya bada. Daga shekara 18 matashi yake iya zuwa zama zai iya gudanar da al'amuransa na yau da kullum a matsayinsa na ɗan ƙasa. Matashi shine wanda yake tasowa domin me? Domin shi ma ya bada nashi gudunmawar ma al'umma, ma'ana ma ƙasa, ma gida, ma yankinsa, ma jiharsa da kuma ƙasa baki ɗaya. Su ake dangantawa da matasa. Matashi shine wanda yake tasowa yake son shi ma ya zamanto injiniya, a'a yake son ya zama likita, yake so ya zama wani wanda shi ma zai bada nashi gurbi wa al'umma, wanda shi ma zai bada nashi gudunmawa ma al'umma. Wa'yansu suna son su zamanto matuƙa jiragen sama, wa'yansu suna son su zamanto 'yan kasuwa, wa'yansu suna son su. To matashi shine dai wanda shi ma yake tasowa domin me? Domin yana ganin ana har al'amuran yau da kullum ana faɗi tashi, domin shi ma yana son ya ga waɗanda suka zamanto zakaran gwajin dafi a gare shi, ma'ana yana so ya kwaikwayi wa'yansu, yana so ya zama soja, yana so ya zama ɗan sanda, yana so ya zamanto matuƙi jirgin sama, ma'ana pilot, ko kuma babban ɗan kasuwa kamar su Ɗantata, su Dangote da sauransu. Su ake kira matasa kamar a Najeriya, a ƙasashe na ƙetare. Duk dai abin da dai ake nufi da matashi shine wanda shi ma yake tasowa domin me? Domin shi ma ya kyautata wa al'umma kuma ya kyautata wa kansa.
Sosai haka ne. To mu duba a ƙasar nan, kasancewa kai ɗan ƙasa ne kuma kana ganin yadda abubuwa suke tafiya. Shin kana ganin matasan yanzu nan sun san matsayinsu a al'umma kuma suna yin abin da ya dace don ganin sun ci gaba?
To alhamdulillahi, wannan maudu'i ne mai kyau ko kuma mai dama wanda zai ba wa kowane matashi dama ya kalla da kuma iyaye wanda suke kallon wannan kafa. A matashi dole ne yana buƙatan ginshiki. Menene ginshiki? Ko kuma yana buƙatan madogara ko kuma madafa. Iyaye su ya kamata su zamanto su ne foundation, ma'ana waɗanda suke tabbatar da turba na tashin matashi. Yaya ne? Sai ga mahaifi yana ko mahaifiya tana koya wa ɗanta daga yadda ma zai fara cin abinci. A 'yan arewa ana cewa ka ce bismillah. Ko da ma in dai arewacin Najeriya za ga ana cewa in zaka ci abinci ka fara ci da hannun dama. Ana koya maka yadda zaka wanke hannu, ana koya maka yadda zaka kare kanka daga cututtuka, ma'ana ana koya maka yadda zaka fara rayuwa. To a matsayinka na matashi, to dole sai iyaye sun koya wa matashi yadda zai ma'ana kare kanshi. Shi yasa ake cewa yara manyan gobe. To amma ta ina ne za su zamanto manyan gobe ba tare da an ba su ma'ana kafa da yadda za su dogara ga kansu ba? Sai sun samu an ba su ma'ana makaranta mai kyau, sai sun samu tarbiyya mai kyau, sai sun samu kuma iyaye wanda za su sa ido a kansu. A lokacin da mu muke tasowa muna yara, mun taso ne a unguwa wadda akwai Kiristoci, akwai yarurruka daban-daban, kuma akwai Musulmai, wanda da idan yaro ya yi laifi, ko Musulmi ko Kirista, a kan cikin unguwa in kai laifi za a maka hukunci. Amma yanzu tarbiyya ya lalace, ya canza, ma'ana iyaye su suke canza tarbiyyan.
Ba wai matashi ba ne. Saboda me? Bai yiwuwa ɗanka ya je ya yi rashin ɗa'a a makaranta ko a wani gu a masa hukunci, sai ka ga uwa ko kuma uba ya zo yana cewa zai cire ɗansa a makaranta, yana rikici. Musan da muka taso, idan muka yi latti na makaranta, akwai yadda ake zane mu a bayan kafa. Muna tasowa, ko babanka ne zai juya ya shi ya kawo ku makaranta. Kuma lokacin da muke zuwa makaranta, akwai lokacin da mahaifinmu yana da mota, amma ba zai bar mu je da mota, da kafa muke zuwa. Na san matasan yanzu ba su san ma da yara suna tafiya da leda a zuba takardunka, littattafanka a cikin leda kake. Yanzu an kai yaro ana saya masa jakan baya, ana bashi lunch box, ma'ana dan akwatin nan da zai ci abinci, kwanukan cin abinci. Ma'ana an fara sangarta yara. Ba wai sangarci ba ne don kawo wa yaro an samu ci gaba, amma yaran ba su sanin darajar makaratun. Mun je mu makaranta a lokacin da muke tasowa, primary school ɗinmu, lokacin in kai latti ana kwaɗa maka rula a hannunka, ka zo gida duk hannunka ya kumbura. Mahaifi bai tambayanka, sai dai amma nemi dukanka akan cewa ka yi laifi ne, dan ba a hukunta yaro in bai yi laifi ba. To amma yanzu har an kai lokacin da iyaye suna ganin cewa makarantu in har aka yi wa ɗansu ya yi laifi aka hukunta shi, sai su ce za su cire ɗansu, ko kuma ɗansu ya yi laifin da aka hukunta shi a ce ya koma gida, ma'ana suspension, a ce ya je ya koma ya sati 2, sai kaga iyaye suna rikici. Saboda me? Saboda yanzu an koma makarantar kuɗi. To kuma lokacin mu da mu muke tasowa babu makarantar kuɗi, makaranta ne na gwamnati ake. Kuma duk yaron da ga an kai shi makarantar kuɗi, to yaro ne wanda bai da ƙoƙari. Lokacin primary school, LEA, local government authority da native authorities, kuma so sanda ni na je ne secondary, ma'ana makaranta na gaba da primary, teachers college ne. Lokacin a muna aji 5 muke zuwa karantarwa, teaching practice, wanda yanzu sai wai mutum ya je ya gama digiri tukunna ake tura su teaching practice, sai ake tura su bautan ƙasa. Kuma aka tura su ma ba su ma san me za su karantar a primary ba. Ni ina aji 5 na je teaching practice. Wannan yaushe ne nake faɗa? Ba wani lokaci ba ne, 1997, 1997, 1997 na tafi bautar ƙasa, na tafi wannan teaching practice. Na je ne Government College Toro. Lokacin da ni kuma na je primary school ɗina, ECWA Primary School ne, Catholic school ne amma na gwamnati, wanda lokacin da in ka ji makarantar kuɗi yana wahala ka sai ka yi ta dubawa ina yake. Daga 90s, daga 1991 zuwa 94 babu makarantar kuɗi. Ni ban sani ba, ban ce babu a ƙasar nan ba, amma ban sani ba a inda na taso. An haife ni a Plateau State, na girma a Plateau State, kuma gari ne wanda akwai ci gaba, akwai kuma wayewa. Amma in ka ga yanzu iyaye, yara ana cewa manyan gobe, yara suna sangarcewa, har ka ga iyaye suna bawa yaro wayan tarho yana ɗaki. Yaro bai gama primary school ba ana bashi waya, ko kuma yana secondary school ba bai ma yana JS1 2 ana bashi, wai sai a ce a bashi waya, wai zai yi assignment da waya. Ma'ana an bashi abin da zai zo gwada kanshi daga gida ya kai makaranta da ake kira assignment ɗin nan da ake ba da. Sai ga wai uwa ita take. Mu na iyayenmu ba su koya mana ba, mu ba a koya mana ba. Daga makaranta akwai da extramural classes da ake, ma'ana in bayan an tashi akwai dan wani lokaci da ake dan kayyajewa wanda yaro ake sake koya musu abubuwa da suka yi. To yanzu orientation a turanci kenan, kuma ma'ana al'ada ya canza, mun canza al'ada, mun canza ɗabi'unmu, mun canza kuma yadda muke tasowa na tarbiyya. Tarbiyya ya lalace. Saboda me? Saboda yanzu kaga yaro yana ashar. Da ba in aka yi ashar a gida to ranan ba mu san me za a maka ba. Amma yanzu sai kaga yaro ma yayi, sai ka ji ana kai dai baka ji, iyakan hukuncin da za a masa kenan. Wannan fa a wanda ma ake ganin cewa uwa ta sa ido kenan. Yanzu kuma gaskiya mafi lalacewan al'umma da muke da, zan dubi mata ne, iyaye mata, saboda su suke tashi da 'ya'ya maza, wanda da matan sai ka ga yarinya, wai yanzu yarinya da bata wuce shekara nawa ana cewa tana da saurayi. Uwa tana rufe wa mahaifin cewa yarta ta yi saurayi, har tana kawo kyaututtuka da ake kawo. Wallahi lokacin da nake tasowa, yayuna mace na saurayi bai isa ya kawo mata ko kyautan cornflakes ba.
Ko turare ba. Amma yanzu har sai a kawo ma baki ma yarinya, uwa ma ba ta, sai dai ta kai wa uwar su haɗa baki, a saurayinta ya kawo wannan. Ka ga mace tana da samari daban-daban. To rashin gaskiya ya fara shigowa. To sai ka ga yaro ya fara satan kuɗin maman shi, har a gan shi a waje ba a iya cewa kuma, saboda ana tsoron kar in an yi za ta ce ɗanka ne me yi. Da ni da in ka ga yaro da kuɗi, akwai wata ina tasowa ana kiranta Maman Ima, ta ganni ina ɓoye kuɗi
Aljihu.
Tsaba a aljihu, ta ciro ganye tana ta riƙa zane ni. Ina komawa gida ta kama ni ta kai ni gurin mamanmu. Ina shiga gida mamanmu ta hau duka na, ta ce ba a tambaya me na yi ba. Da na ce aka ce mamanmu ta ce ba ta haifi ɓarawo ba, ya aka yi har na san yadda zan ɓoye kuɗi? Sai na ce, aka tambaye ni, na ce mijin yata ne ya bani sile 5. Sile 5 ɗin nan lokacin Fanta na je na siya, kuma muna da Fanta a gida. To amma sai na zuba a leda. Ina ganin Mama Ima kuma ina ɓoye sauran canjin da aka bani, dan sile 1 na siya, ina da saura sile 4. To kuma na tsaba ne, na kwandala ne nake ɓoyewa a cikin wandona. Da aka gani sai mamanmu kuma ta sake cewa har na yi wayon da zan iya ɓoye kuɗi. To kin ga ba amma an gano cewa ba satan kuɗin ne ba, aka hukunta ni. Har ma na yi wayan da zan ɓoye, ban zo na ce ga an ci an bani ba. To amma yanzu sai ka ga yaro wai yana cewa uwar shi akan cewa fa a cikin kuɗin shin nan da ake abin nan fa ni mama kuɗi na kaza.
An baka kuɗi.
To hakan nan yake sake lalata al'amari, yana sake lalata tarbiyya, yana sake lalata ma'ana ɗabi'unmu. Saboda me? Saboda dole sai iyaye, aka ce idan ka so naka duniya ta ƙi shi, in kuma ka so ka ƙi naka duniya ta so shi. To dole ne sai ka kau da fuskanka kafin duniya za ta so ɗanka. To kuma dole ne sai ka masa tarbiyya wanda kana son ɗanka, kaza na son ɗanta take take shi. So a taƙaice yanayin tasowar da matasa ke yi yanzu daban ne da lokacinmu. Lokacinmu kuma mu ma mun lalace akan lokacin iyayenmu. Lokacin yayinmu ya bambanta da lokacinmu, lokacinmu ya bambanta da na ƙannanmu, na ƙannanmu kuma har da na 'ya'yanmu. Yanzu muna sa wa 'ya'yanmu, yanzu muna sa musu Mrs. Rachel, muna sa musu abubuwa wanda duk lokacinmu babu. To ci gaba ne, amma ci gaban ya kamata mu dinga bambantawa akan mun san cewa muna son 'ya'yanmu su zamanto suna da ɗabi'u na gari, wanda kuma yaro ya kamata tun daga gida ya san shi ga ɗabi'unsa. Kafin ka ci abinci sai ka wanke hannu, kafin ka yi abubuwa. Lokacinmu ba yiwuwa ne ka ci abinci. Muna zaune in aka sa mana abinci a faranti, abincin gaban ka zaka ci. To amma yanzu sai ka ga yaro ya koyi babakere, ya koyi handama, ya koyi rashin adalci, ya koyi rashin gaskiya, wanda ko uwarsa ta san yayi rashin gaskiya sai ta goyi bayansa. Zan baki misali, iyaye yanzu da suke kai yaransu makarantar kuɗi suna ba da haccin hanci domin a ba wa 'ya'yansu prize, ma'ana kyauta na makaranta. Muna gani a yanzu, muna ganin iyaye suna kai 'ya'yansu makarantar da za su ci jarrabawa, wai a ce ai makarantar nan ana cin WAEC ko NECO ko JAMB, wanda ana ba da cin hanci.
Sosai.
Wanda mu lokacinmu, na taɓa zuwa na uku a makaranta, mahaifina ya ce prize ɗin kyauta da zai bani ya fasa. Ya mun alkawarin zai saya min, zai canza min keke, ya ce ya fasa saya min saboda na zo na uku. Ya ce da na zo na biyu da zai yi tunanin haka, dan ina zuwa na ɗaya ne, na biyu har na uku. Ya ce to in kai gaba zan saya maka. Na yi mishi alkawari kuma na dawo na ukun nan bai saya min ba. Amma yanzu sai kaga iyaye suna tafa hannu akan ɗansu ya zo na uku. To a taƙaice dole ne sai iyaye sun duba yanayin tarbiyya. Ana ci gaba, ma'ana yanar gizo-gizo na kawo abubuwa daban-daban, kuna iya apply, ma'ana ku kawo shi ma yara. Saboda mai? Saboda rayuwa na ci gaba ne, saboda yanayi na canzawa. Amma bai yiwuwa ku zo ku kawo abin da zai canza, zai lalata tarbiyyar 'ya'yanku. Bai yiwuwa a ce ki je ki kai ɗanki wai makarantar da wai aka ce ana cin jarraba. Ana cin jarraba wannan makaranta kun biya kuɗi mai yawa, dole su makarantar za su je su biya kuɗi su ma saboda a shigar da 'ya'yansu. Shi yasa sai ka ga iyayenmu da ba suka yi primary 7, class 7 na da sun fi professors na yanzu. Ko a turance, in suna turanci sai ka ji, sai ka dinga mamaki me suka yi ne. Sai ka ga mutum ya je wai shi professor na yanzu, amma bai san past participant ba, past present tense ba bai sani ba. Professor ne, amma dole dama ba wai turanci wai ilimi ba ne, sa kai ne. Amma abin da muke magana a lokacin da muke tasowa, dole ne sai ka ci English, ma'ana sai ka ci turanci, sai ka ci lissafi, mathematics da sauransu, kuma sai ka ci religious, Ma'ana Islamic ko CRK ko kuma IRK. To amma yanzu duk an cire su, bai zamanto dole ba. To dole ne sai ka koyi, in ka san addini, to dole zaka dinga tsoron Allah. To an cire mana ma tsoron Allah a yanayin tafiyar rayuwarmu. A taƙaice kenan, Hajja.
To mu duba, in za ka duba iyayen da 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 na yanzu, an samu bambanci, kuma iyayen da su suka tarbiyyantar da na yanzu. Amma kuma za ka gani yanayin ba da tarbiyyan, kamar yadda ka mana bayani, a yanzu ya bambanta sosai, sun ma yi hannun riga. Shin kana ganin me ke jawo wannan, yanda iyayen yanzu nan suka canza, ba ma a haɗawa da na da?
To alhamdulillahi, kawaici. Saboda kakanninmu suna da kawaici, iyayenmu suna da kawaici. Yanzu kuma rashin kawaici yayi yawa. Sai ka ga mace tana bambanta ɗanta da ɗan kishiyarta, sai ka ga mace tana bambanta ɗanta da ɗan ƙannuwarta ko ɗanyarta, sai ka ga uba yana bambanta ɗan shi da ɗan wanshi ko ɗan ƙanin shi. Da mu muna tasowa ba mu san idan iyaye suna da mahaifiyarka tana da amarya ko uwar gida, wallahi baka sanin waye uwarka, mahaifiyarka. Amma yanzu har ya kai ga lokacin da iyaye mata da mazan ma suna bambantawa. Saboda me? Saboda duniya. Sai ka ga mace tana Allah Allah cewa da ai dan uwar gidanta tana da 'ya'ya maza uku, sai ka ga suna ta competition, ma'ana suna ta ƙoƙarin cewa wani ni ma sai na haifi 'ya'ya maza. Saboda me? Saboda sun kashe mijinsu tun kafin ya mutu, ma'ana ana tunanin gado. To amma abin da ake duba shine ba su san darajar ma 'ya'ya mata. Allah ya sa musu albarka a rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana albarkan 'ya'ya mace, wanda kuma da Allah na so sai ya bar masa 'ya'yansa maza, amma duk 'ya'yansa suka bar duniya, sai aka bar masa 'yarsa mace wacce ta yi albarka. To mata kuma tantani suna da tausayi, amma maza ba a ganewa. Iyaye mata tun da sai ka ga an samu matsaloli daban-daban. Sai ka ga kamar ƙetare ƙasan iyamurai, wanda za ki ga idan ka aka haifi mace ba ta da wani galihu. Har gobe ƙasan iyamurai in har sun fi son a haifi ɗa namiji, wanda suna ganin cewa shine magajin uba, suna ganin shi yake cin gado gaba ɗaya, wanda kuma mutane ba su ganewa, wanda kuma ya kamata masu sauraron mu su gane, wa'anda in ba musulmai ba ne su gane darajar mace. Yasa abin da yasa ake bawa namiji kaso 100 a bawa mace kaso 50 shine ko da a gado ne idan uba ya mutu. Abin da yasa aka yi haka shine addini ya ba da dama ko ƙaninki ne ƙarami wanda kike goyon shi, shi yana da kaso 100, ke kina da kaso 50 a gado. Shine saboda ke kina da, ma'ana kina da right, ma'ana kina da kaso a cikin kason shi wannan ƙanin.
Kason shi.
Saboda me? Mace idan aka bata kaso 50 ɗin nan, ƙaninta ko wanta a cikin kuɗin nan zai mata aure, kuɗin sannan. Idan tana al'ada, a cikin kuɗin nan zai saya mata pad. A cikin in bata da lafiya, a cikin kuɗinsa ne fa zai, amma ba a kuɗinta ba. So shi yasa ake cewa maza kamar iyaye ne ga matan, ga ƙannansu mata ko kuma ga ƙannansu maza. Shine a musulunci aka ce ƙaninki yana iya karɓan aurenki idan har ya kai ya balaga, ma'ana ya san me yake. To wannan shine ma'ana muƙaddashin da yasa ake cewa mace tana da kaso 50, ma'ana kason tafi ba ta taɓa shi ba, kuma har sai ta je gidan mijinta da wannan kason. Amma sai dai in ba su da ƙarfi sai a ce to bar a mata wani abu da wannan kuɗin nata kasanta. To dole ne ya kamata iyaye mata, tarbiyya yana kamar kashi 70 yana hannunsu. Dole ne su sa ido akan 'ya'ya, dole ne su tausaya wa 'ya'yansu. Domin me? Domin su samu su ma su tsaya ga kansu. Don lokacin da kika ɗanki yake laifi kike ɓoye mahaifinsa, ko kuma ƴarki take wani ta kawo wani sabon ɗabi'u wanda ba daidai ba ne, ki sanar da mahaifinta saboda kuma su tarbiyya tare. Amma duk lokacin da kike ɓoyewa, ta samu saurayi, ta fara bin maza, kina ɓoyewa, har ta je ta wa'yansu ma sai har sun yi ciki sun zubar a waje, iyayensu sun mata sun taimaka musu, wallahi ba tare da iyayensu maza sun sani ba. To ta yaya za ku samu ku yi wa 'yar nan tarbiyya? Shi yasa zaki ga yanzu ko da a fina-finai zaki ga tarbiyyan wacce take fim, ban ce fim haramun ba ne ko bai da kyau ba, amma wallahi tarbiyyansu yana lalacewa a lokacin da suke farawa. Sai a ce a'a, ai ana ganin sana'a ne, sana'a daga gurin sana'a ana bata dama, ana bata dama, har daman ya ƙwace wa iyayen.
Gobe ta ce tana ta je shooting site ne ko menene location, an ba ta hotel ta zauna. Ubanta ya sani, uwarta ta sani, ni dai na sani, ban ce kuma su gafarce ni, amma ina gaya muku akan cewa yana wahala kaga uba namiji shi ne yake ba da dama yarsa ta je fim. Sai kaga uwa mace ita take convincing, ma'ana ita take yaudaransa zan ce, ko kuma take shan karfinsa, sai dai ko kuma in ta fi shi kuɗi kaga ta fi karfinsa. Amma uba yana wahala ya bari, kuma ba laifi bane uba ya bari, matukan za ku sa ido a kansu. Amma a gaya min a waɗanda suka shigo fina-finan Hausan nan a yanzu haka, waɗanda yanzu tarbiyyansu za mu ce wai iyayensa suna da right over da ma'ana suke suna
da iko.
Suna da iko a kansu. Sai ki ga ta fara na shekaran farko, shekara 2, shekara 3 yana da iko kanta, shekara na huɗu, biyar sai ki ganta Ingila, America da sauransu, wai ana ganin ci gaba ne. Amma maza wa'anda suke fina-finan ba su kai matan nan samun kuɗi ba. Sai ga yarinya da jeep, ubanta bai tambaya a'a a fim ɗin nan da kika samu nawa kika samu ba. A ka ga mace wai an siya mata gida, wai tana da gida, tana iya zuwa London da America. Amma waɗanda fa suka yi shekara 20 suna fim ɗin nan har yanzu ba su iya samun sun sai babur ko mota ba. Sai a ce a albarka ne, ana mata bakin ciki ne. A'a, ba bakin ciki bane. Dole ne idan za a upgrade, ma'ana a ɗaukaka, a ƙawata, a ban san yadda zan sa shi da Hausa ba, a ɗaga darajar fina-finan. Wallahi in zaki je location da sauransu, a baki scene ɗin da zaki karanta shi da sauran ki yi da kyau, a biya ki, ku yi tsada, a biya ki da kyau. Dan kin sai mota ba laifi bane. A san me kuke ya kuke ku samu kuɗin, amma ba a san ya kuke samun kuɗin ba. Kawai sai a ganki da mota, sai a ce wai kin yi fim kaza, kin yi fim kaza, kin yi fina-finai kaza, ko kuma drama zan ce da Hausa kin yi. Amma sai ku ga waɗanda suka yi shekara 15 ba su hau motan da kika fara ba a shekara 2 ko 3. To sa'an nan kuma kuna maganan tarbiyya. Tarbiyya dole ne sai mun sa wa kanmu ido, mu ma karan kanmu. Ba mutum bai cika 100% ba, amma dole sai ka duba ya za ka tarbiyyantar da 'ya'yanka. Kai karan kanka sai kana da da'a tukunna, sai a duba a ce za a aure 'yarka, an ga mai da'anka, an ga da'an mahaifiyar. Amma kina buɗewa mahaifin 'yar nan ido, kina zage-zage, kina ashar, kina abubuwa daban-daban. Wani mahaifin na da kirki, wallahi ba zai aure 'yarta ba. Saboda me? Shi yasa na ce miki tarbiyya kashi 75 ga uwa mace ne. Amma sai ga uban ma bai da wani kirki, amma uwar mutum mai kirki ne, sai a ce a tana da uwa ta gari. Muna da
Ana kai da ka ce na tare numfashin bakinka. Shin ba ka ganin kaman wani lokaci idan Hausawa suka ce idan tarbiyyan ɗaya yayi kyau za ka ga ana uba, amma idan ya lallace sai ka ga ana cewa uwa? Shin ba ka ganin kaman uwaye wa'yansu na iya ƙoƙarin su, wani wata ko kuma in ce wani zaka ga sun yi iya ƙoƙarinsu, amma idan ɗa ya tafi wani guri sai ka ga ya aje wannan tarbiyyan da iyaye suka bashi, ya ɗauki na kan titi? A misali, idan ma babu tsufa akwai mutuwa, iyayen suna iya mutuwa. Shin baka ganin su ma yara suna da nasu, ya kamata a ce su ɗau kaman tarbiyyan da aka ba su ci gaba da shi, kada su sake wannan?
To alhamdulillah, a wannan tambaya ne mai kyau. Ai cewa aka yi ice tun yana ɗanye ake tankwara shi. To tun yaro akwai yana kaiwa wani lokacin balaga, akwai rashin ji da suke yi, mace ko namiji. Ko na gida ne kaga bai ji, ko yana da rikici, ko yana abin nan. Amma wannan ana iya ci gaba da tarbiyyantar da shi. Amma ina son ki gane, idan ice ya bushe bai tankwarwa. Amma duk lokacin da yaro ya fara laifi, shi yasa ake cewa uwa ba uban ba. Uban kullum zai fita nema, bai dawowa sai da daddare. In ya dawo sai ki ga yaro ya fi tsoron mahaifinsa da akan uban, akan mahaifiyar, ko da bai duka, saboda ba su fiye zama ba. Sai ga mace ba ta son ta ƙona wa mahaifinta rai. Gashi nan bai taɓa dukanta wataƙila, amma ba ta son ɓacin ransa. Amma kullum tana tare da mahaifiyar saboda ta riga ta saba da faɗanta ko kuma rashin faɗanta ko kuma son duniyar da mahaifiyar take yi. Akwai macen da zaki ga ya ce mahaifiyarta ba ta da da'a, amma sai ga ita kuma tana da da'a. Ban ce duk an lalace ba, amma sai ga mace ne take haba mama kaza, mama ba haka ake ba. Sai ga tana yi wa mahaifin yar rashin da'a, amma sai ga yar tana ƙoƙarin nusantar da mahaifiyar. Akwai, ba a rasawa. Amma abin da yasa nake gaya miki shine muna da al'ada, muna da yare, muna da addini.
To duk lokacin da ka cire wa'annan guda uku, sai ka gurɓatar da wani guri, sai ka lalata wani guri, because shi al'ada yana amfani da yanayin inda ka fito. Akwai al'ada Hausa Fulani, akwai al'ada na wasu yarurruka, akwai kuma yanayi na addini. Addini kuma bai canzawa. To dole in al'ada ya zo yana shafan addini. Sai kuma me? Sai kuma yanayi na inda ka fito. Saboda mai tarbiyya wani zaki ga yanzu in mu da muka taso daga Jos, wa'yansu suna mana ganin irin mun waye ko idan mu a buɗe ki. Ina iya sa lokacin da nake tasowa, na balaga, amma zan iya sa tirikwata in fita. In ka kika je ki su Gombe, su Sokoto, ba za ki ga haka ba, sai dai in yaro mara ji ne. To mu kuma gurin mu ba wai rashin ji ba ne, yanayin inda ka taso ne.
da ka Sosai.
To.
Honorable, a gafarce bara mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai ka ɗaura daga inda ka tsaya. To masu kallon, muna fatan kuna jin daɗin shirin namu. A daidai wannan gaban za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. A dakace mu. Jiya jama'a masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Dandalin Matasa. Muna fatan ba ku motsa a gaban akwatunan talabishin ɗinku ba, kuma kuna bibiye da mu. Har ila yau dai muna tare da Honorable Abdulhamid, wanda da shi muke tattauna matsayin matasa al'umma da kuma yadda ya kamata su ɗau rayuwarsu. Barkanmu da dawowa.
To alhamdulillahi, kamar yadda nake gaya miki, lokacin da muke tasowa da sauransu, ko ina suna da irin al'adu dukan da suke da kuma yanayin yarurruka da addini. To dole in kuka bar culture da values ɗinku, ku samu matsala. To dole ne mu san darajar inda muka fito a matsayin mu na wa me 'yan arewa. In aka ce maka ɗan arewa, ba a san ɗan arewa da fashi ba, ba a san ɗan arewa da kashe-kashe ba, ba a san ɗan arewa, an san ɗan arewa da gaskiya. Da idan aka ce maka ɗan arewa, to ana miki magana ne akan wani tambari, tambari na gaskiya, tambari na amana, tambari na me, na tabbatar da tarbiyya. Amma yanzu ɗan arewa ya koma mara gaskiya, ya koma mara amana, ya koma wanda ya fi kowa son cin hanci da rashawa. Da ɗan arewa idan aka ko da ba ɗan ƙabilan Ibo, Iyamuri ko Bayarbe ya kawo masa maciji a leda, zai karɓa macijin nan ya aji, bai tunanin an kawo masa abin da zai sare shi. Ma'ana ba zai ma buɗe ba, bare ma ya san me aka kawo, saboda gaskiya. Lokacin da aka taso, 'yan uwanmu Yarabawa da Iyamurai sun san gaskiya da 'yan arewa suke da, saboda ɗan arewa in ka kawo masa, kuma musulunci ya kawo haka. Shi yasa nake ce miki dole ne da al'ada da addini suke tafiya ɗaya, saboda musulunci cewa in ka ba wa mutum ajiya, yadda ya baka haka zaka aji, yadda ya zo karɓa ka bashi irin wannan kuɗin, in kuɗi ne, in kaya ne, kakka canza. Amma ya kai yanzu lokacin da za a baka ma ka ci kuma ka ce ƙarfi ya ci, a baka ma ka ci ka ce ba a baka ba, a kawo maka ma har ya kai muna tauye mudu, har ya kai. To ya za a yi ka ciyar da ɗanka da haramun ka ce wai ɗanka ya zamanto mai da'a? Ya za a yi ka ce ka sato kuɗin dukiyoyin gwamnati, ka zo ka gina gidaje, ka gina makarantu, kana ganin wai Allah ɗanka ya albarka? Ya za a yi ka je ka yi wa mutane fyaɗe, ka kashe mutane, ka yi sata, ka hau benen mutane, ka ce wai ka zo ka ciyar da 'ya'yanka, wai ka ce wai su maka da'a? Bai yiwa, hajiya.
Sosai. Haka ne. To mu duba, shin kana ganin akwai wani irin rawa da ya kamata gwamnati su yi gurin yanda koma baya yayi yawa a rayuwar matasa a yanzu? Mu duba ta fannin ayyuka, za ka ga matasa da dama gashi sun gama makaranta amma babu aikin yi, ko ma babu aikin, babu sana'a. Matasan su ma ba sa son su yi sana'a, duba da yanda wa'yansu ke rena sana'o'i. Shin ya kalli wannan?
To alhamdulillahi, a Ni dai daga tasowa na ban taɓa aikin gwamnati ba. Ban taɓa aikin gwamnati ba, kuma na yi karatu daidai gwargwado. Bai yiwuwa ka ce wai don ka yi karatu ka ce kana jiran aikin gwamnati. Iyayenmu na da daga 1980s, 70s zuwa 80s, su suka samu aiki kyauta lokacin da suke bautar ƙasa, youth services kenan. Ana ba su har mota hawa, ɗan bautar ƙasa, a baka gida. Amma yanzu lokacin ba su da yawa. Yanzu a arewa kaɗai muna da miliyoyin graduates, ba wai dubbai ba, miliyoyi. Da gaba ɗaya arewa babu mutane 100 wanda suke da digiri. Har aka zo professors dai a arewa gaba ɗaya mutum ɗaya ne. Lokacin Yarbawa suna da mutane sun kai 170, mutum ɗaya muka samu. Har aka kai yanzu muna da su bila adadin, ba a ma iya kirgawa. Yanzu ni ɗin na kusa kammala thesis ɗina na PhD. Ba amma kuma me ake magana shine ka je ka yi digiri ko kuma ka je ka samu ilimin kimiyya domin me? Domin ka iya zaman duniya. Ba wai ka je ka yi karatu domin ka yi aikin gwamnati ba. Nawa aikin gwamnati zai baka? Nawa ne minimum wage yake magana, mafi ƙarancin albashi? To abin da zaki duba shine yanayin rayuwa yana canzawa. Ka je ka samu ilimin zaman duniya domin me? Domin ka waye, don ka a cutar da kai. Domin in ka je asibiti ka san me aka rubuta. Domin in ka sai abu ka san menene ka, domin in ka yi kasuwanci ka san ba a cutar da kai ba, domin kai ma ka cutar. Ni ina tunanin shine yanayin da yadda za mu zauna mu samu turba mai kyau. Demokradiyyar nan da aka samu, ba an samu demokradiyya ba ne kawai don mu dinga zama kamar awaki, a'a, domin mu ma mu iya ba da gudunmawa ma gwamnati, ma al'umma. Yau kafinta ɗin nan da muke renawa, yanzu sun koma su ne masu arziki. Da tela da muke zagi, yanzu su ne ake kiransu fashion stylist ko fashion designers. Da sai aka ce an ce Allah ya sauke tela. To yanzu ni ina son zama tela. Wallahi ba dan na kai wannan shekarun ba, wallahi da na koya, saboda yanzu kuɗi suke samu. Kafinta yanzu sun zama su ma design suke daban-daban, wanda da mun rena kafinta, za a ce ai kafinta take aure. Amma yanzu mace tana son a ce kafintan ne. Saboda me? Saboda ta san irin kuɗin da ake kiga inda ake kira showroom, inda ake zuzzuba kayan gadaje da kujeru, wanda yanzu sai mai kuɗi yake iya saya. Wanda da za aka je ne kafinta ya buga ma kusa kawai da kujeru ka zauna. Amma yanzu an koma an ci gaba, akwai na'urori na gyara da yawa. Da mun zauna kamar yanzu ko mutanen talabijin da sauransu, da waɗansu an rena su, yanzu su ne ake gani a duniya, ake sha'awansu. So dole ne ana ci gaba, ana gyarawa, ana abubuwa wanda dole ne kai ma ka yi tunanin me za ka yi wa kanka, me za ka yi wa al'umma, me za ka yi al'umma ta samu. Amma ba wai kai me za ka bari al'umma ta kai ka amfana da al'umma ba. A'a, dole ne ka wanzo da abin da al'umma za ta amfana da shi kai ma, saboda me? Ka ce ai mu muka kirkiro kaza. Dan Najeriya, dan Kebbi, Jelani Aliyu, kowa da kowa dan arewa ne, duk yan arewa suna murna da shi, suna alfahari gare shi. Designer ne na General GMC a America, a Michigan. Shi designer ɗin GMC, General Motors Company, he is one of the designer. Ɗan ƙauye ne na birnin Kebbi, College of Education ya fara. A nan ya zo ya fara, ya je har automotive design na duniya, wanda in kai Google za ka gan shi, wanda har Najeriya ta aro shi, duniya tana neman shi. So dole ne sai ka zo ka zauna da ka shiga makaranta, ka yi tunani in ka iya zane ne. Yanzu architects masu da muna cewa ai magini gida ne, bai iya kaza, bai iya ba, a mason muke kiransu. Yanzu sun wuce mason, an koma yanzu ana magana engineer ne, quantity surveyor ne, ana maganan electrical engineers ne, ana maganan mai sunan su architects. Yanzu kuɗi ake samu, zane kawai za ka yi ka samu kuɗi. To amma dole sai ka sa kanka akan kana son ka yi, dole sai ka zamanto ka bar ƙwaya, ka bar sani, ka bar bin 'yan daba, kana son ka samu rayuwa wadda za a ce ai gini kaza mu muka kera. Yanzu kamar Shippers House na Sambo, su suka zana, wanda ya yi mataimakin shugaban kasa tun shi ba kowa ba, inda Ministry of Defense kenan, su suka zana Shippers House.
To hakan nan, hakan nan muna da Quantity Surveyor Registration Board, muna da QRSBN, Quantity Surveyor Registration Board of Nigeria, akwai kuma NIQS. Wa'annan mutane ne wanda ilimi suke da, wanda in za a gina gida za a san block guda nawa ne, za a san yashi guda nawa ne, za a san siminti nawa ne tun kafin a gina. Ilimi ke kawowa. To duk wannan tarbiyya ne wanda kai zaka nema wa kanka. A idan makaranta kake so ka zamanto malami, akwai malamai professors wanda in suka zo suna maka magana, kai karan kanka sai ka ji kana son ka zama professor. Da muna tasowa muna son mu zama malamai ne. Yanzu amma malamai an rena su. Saboda me? Saboda yanzu ba da malami yana daga cikin wanda yake tarbiyyantar da al'umma. Da malami shi ake kira ya zo ya haɗu da mai anguwa, ya haɗu da sarki. Sarki ba a yanke hukunci sai da malami ya zo, malamin makaranta. To amma yanzu ina an lalata, iyaye sun fi son su ga 'ya'yansu kawai sun samu kuɗi a zaune. To bai yiwa su ɗan tata su ɗan gwata wahala suka sha, har gobe wahala suke sha, suke ƙoƙarin su ƙirƙiro wani abu. Amma bai yiwa kawai kina son ɗanki ko kuma kana son ɗanka kawai rana ɗaya samu. To abin da yasa kike ganin kaman wai ana taɓa ma iyaye mata, su ne iyaye, su ne ginshiƙan al'umma, su ne iyayen al'umma. Kowane namiji da ni nake magana nan uwa ta goye ne. To saboda haka ba mata ba abin renawa ba ne, amma dole kuma su ne ginshiƙai na tarbiyya na al'umma. To dole ne iyaye mata su duba su ga cewa ina so ɗana shi ma ya zamanto zakaran gwajin dafi, ba ya zamanto mai satan ansa a aji ba, ba ya zamanto wanda a'a za a ce ɗanki ya sata keke, a ɗanki ya an gan shi a cikin 'yan daba ba. 'Yan siyasa suke amfani da su. 'Yan siyasan nan da suke amfani da 'yan daba, suke amfani da su, ake sara suka, ake kashe-kashe, aka shiga Boko Haram, aka shiga 'yan bindiga daɗi, aka shiga 'yan masu garkuwa da mutane, wallahi duk talakawa ne. Ba babu ɗan gidan wani kwamishina, ɗan gwamna ko kuma ɗan minista ko ɗan majalisa, za ki ga 'ya'yan talakawa ne. Me kawo haka? Son duniya. Wa'annan wanda suka 'yan majalisun nan, sanatocin nan, gononin nan, wallahi ba 'ya'yan kowa ba ne. Babu wanda ya gaji abin daga gurin ubansa, a ce ubansa ya yi shugaban ƙasa, shi ma ɗan ya shugaban ƙasa, ko uwarsa. A'a, gida ɗaya ne, gidan 'yar addu'a, wanda kuma wannan Allah ana iya samu. Amma ki duba yanzu gwamna ka gama yi, babanka bai ba, ƙannuwarka ba ta yi ba, ƙaninka bai ba, Allah ya baka, amma sai ka ga 'ya'yansu ba su shiga cikin wannan abin ba. Sun kai 'ya'yansu makaranta mai kyau na ƙasa na ƙetare, ko kuma sun sa su a nan makaranta mai kyau. Yanzu talaka bai zuwa Nile University ko Turkish, mai sunan shi, ko Base University ko private universities ga sana. Amma fa ke kin ga ɗanki yana ta sara suka, yana kawo miki 50,000, 100,000, kina murna, ko kina ganin yana shan sholisho ko yana shan wani abu. To dole ne idan za mu gyara al'umma, shaye-shaye dole a guji shaye-shaye. Idan yau ina shaye-shaye baki kira na, idan kina shaye-shaye baki zama nan gun. Ci gaba ya kawo har Allah ya sa aka ga cewa kin cancanci ki kira waɗansu a zo a zauna tare da ki, har ki yi magana da zaki tarbiyyantar da al'umma. To kin ga ke kin bayar da naki gudunmawa, kina kira na, ni ma na kawo nawa gudunmawa. To dole ne su ma su kawo nasu gudunmawa. Domin me? Domin mu gyara al'umma.
Sosai haka.
Na gode, Hajiya.
To mu duba tsare-tsaren ƙasar nan na matasa, shin kana ganin akwai wani gyara da ya kamata a yi ko kuma a'a ba a bi ne yanda ya dace?
To alhamdulillahi, a ƙarƙashin gwamnatin marigayi a Muhammadu Buhari, Allah masa rahama, an kawo wani, an rattaba hannu a kundin tsarin mulki da aka ba wa matashi dama na Too Young to Run. Matashi zai iya takarar shugaban ƙasa, amma a yanzu ta ya za a yi in zan yi takarar shugaban ƙasa na samu dama? Wannan fom ɗin da ake saida ya fi miliyan 100. Zan yi takara, zan yi kamfen, kuma talakan nan ya fi son ka bashi keke napep ko ka bashi kuɗi ko ka bashi abu. Kuɗin da zan yi takarar nan da shi nawa ne? Kuma kun ce matashi, kuma matashin nan a yanzu in za ka yi takarar shugaban ƙasa, a taƙaice baka kashe kuɗi ba, a kashe kuɗi ba, sai a kashe kamar biliyan 200. In dai wai kana son, sai dai in kana son kawai a ce ka yi takara ne. Amma takara na shugaban ƙasa za ka, a misali, wannan na rage miki kuɗin. A misali, kana bukatan jirage da za su ɗauke ku da kai da mutanen da za ku je jihohi kamfen.
Mana da ƙaramar hukuma, local government 774. Kowane ƙaramar hukuma tana da ward ɗinta, tana da matasanta, tana da ma'aikatanta, tana da chairman ɗinta na ƙaramar hukuma, tana da sakataren. To hakan nan 774 local government ɗin nan, in za ka je jihar su kuma sai wa'annan mutanen sun zo, kuma sai ka gaya musu me zaka musu, kuma sai ka ba su wani abu. Saboda ko a America ne siyasa tsada gare ta, bare Najeriya wanda ba su maka free, ma'ana kyauta, sai ka ba su wani abu. Shi yasa babu ci gaba a ƙasa. Shi yasa ƙaramin hukumomi sai ka ga matashi yana so ya zama ɗan majalisa, ba dan yayi kuma ba ne, dan yana son ya gina gida a Abuja ne. Dan abin da yasa na faɗa haka shine yana wahala ka ga asibitin da mahaifiyarka ta ko ƙannuwarka ta haihu, ka san asibitin bai da kyau, ka ga ƙaramin makarantar da ka je bai da kyau, babu taga, babu rufin, babu ƙofofi, a faffashe ki, ba ka yi ƙoƙarin ka ce, "Kai, makarantar nan da ni na yi lokacin nan na da kyau, bari mu yi ƙoƙarin mu gyara. Asibitin nan da muke nan ba magunguna, bari mu ga yadda za a yi a gyara. A'a, ba mu da hanya a yi." Wallahi ba shi suke yi ba. Kuna jiran gwamna ya zo ya muku. Gwamnan nan ku tsine masa albarka. Ban ce muku wai gwamnonin ba su da matsaloli ba. Kai da kake wakiltan al'ummarka, akwai gudunmawar da kake samu. Dama asalin abin da ake magana akan dan majalisa shine wanda za su yi doka, ba gina gida ba, ba gina hanya ba. Amma yanzu akwai kaso da ake ba su na yi wa al'umma ayyuki, amma ba yi suke ba. Iyakaci su zo su raba wa mata keken ɗinki, su raba wa mata keke napep, a gama a yi taro a ce yayi abu. To in har muna son mu gyara al'umma, to dole sai mun gyara daga inda muka taso. Mai titi, mu gyara asibitoci, mu ba su ruwan sha. Su fa suke zaɓen mu. To amma ba mu yi. Wanda kuma yake son ya faɗi gaskiyan ba za a bashi ya ci ba. Mutum ya je ya ciwo bashin biliyan 1 a banki, ya zo ya baku, kina jiran ya kawo muku, ba zai kawo ba, saboda sai ya biya bashi na bankin nan, sai ya samu interest, sai ya gina gidan nan a Abuja, kuma sai ya aure 'yan matan da yake so ya aure. Ai yawanci idan fa muna son mu gyara al'ummar mu, sai mun koma yankunan mu, mun duba matsalolin da ke faruwa da al'ummar mu. Shi yasa muka samu rashin adalci na ta'addanci. Ba ai uwaye mata suka haifi wa'annan yara wa'anda suke, ba za ki ga ɗan shekara 60 ko 70 fa a cikin wannan ta'addancin da ake. Yawanci da matasa ake. Mutane ne daga masu shekara 40 zuwa ƙasa, yawanci har 'yan shekara 17 zaki gansu da bindigogi. To ta ya za mu yi gyara, hajiya? To dole ne sai mun koma yankinmu, mun koma ga al'ummarmu, mun koma ga uwayenmu, mun koma su masu ji tsoron Allah, mun koma tsoron Allah, mun koma domin me mu gyara inda muka taso. Amma in muka bari muka dawo Abuja, to wa zai gyara mana wancan gurin?
Gaskiya. To Honorable, wani irin, da yake lokaci ya fara hararo mu, wani irin kira za ka yi wa matasa? Ka dai ba da shawarwari da dama, amma wani irin kira za ka yi musu da duk inda suka ji sunanka wannan abin za su ringa tunawa?
To alhamdulillah, matashi ya gane akan wannan dandali ne na matasa kamar yadda ke magana, matashi wanda ya kai yayi zaɓe. In kana shekara 17, nan da shekara 2 lokacin zaɓe yayi, ka nemi katin zaɓe. Ana cutar da 'yan arewa, ana kwashe dukiyoyin arewa, an karkata shi ga kudu. Dole ne ɗan arewa ka gane akan ana cutar da arewa. An kwashe biliyoyin dalolin naira an kai shi kudu, kuma mu 'yan arewa muka zaɓi wannan gwamnati. To dole ne ɗan arewa a matsayinka na matashi ka gane akan yankinka an basu, ana kashe ka da bindigogi, ana garkuwa da iyayenmu, ana garkuwa da matasanmu, ana kuma samu a cikin rashin abin yi, an hana mu zuwa noma ko gonannakinmu, ba don kuma ba saboda wannan gwamnatin ta kwashi komai ba ta kai shi kudu. An kwashi tiriliyan 15 ana hanya daga Kalaba zuwa Lagos. An kwashi tiriliyan 1 da biliyan 333 an kai shi Lagos na kasafin 2024 da biyar ɗin nan. Amma arewa maso yamma an ba su biliyan 103, arewa maso gabas an ba su biliyan 30, arewa ta tsakiya har yanzu ba a ba su komai ba. Ku sani ana gurɓatar da Najeriya da ku, tunda kun ƙi kun ɗauki makamai. In kuka ajiye makamai, ku zo ku yi zaɓe, ku zaɓi wanda zai kyautata wa Najeriya da al'umma gabaki ɗaya.
Amma Honorable, kafin mu nannaɗe, shin ya kake ganin matasa ya kamata su gane shugaban ƙwarai? Saboda yawanci zaka ga shugabannin kafin su zo za su ɗau alƙawarurruka da dama. Wani ma zai ce shekara, akwai wani shugaba da na ga yake neman takarar shugaban ƙasa yanzu da yake cewa shi shekara 4 ɗaya zai yana yi, ba zai ƙara dawowa ba. Kuma wa'in suna ganin kamar irin alƙawarin da za a iya komawa a karya ne, saboda ba yanzu aka saba ɗaukan alƙawari ba a karya. Shin kana ganin ta ya matashi zai gane bambanci?
To alhamdulillahi, matashi zai gane bambanci. Shi yasa ake cewa kundin tsarin mulki ya ba da shekara 8. Kundin tsarin mulki ya ba da shekara 8. Ai mutum yana fara na ai yanzu shekara 2n farko muka gani, muka ga halinsa, sai mu cire shi, sai mu ƙi zaɓen shi, sai kuma ku je ku raka, ku tsere, ku kare zaɓen ku. Ba ku zauna kuna kwance a gida ba, kuna shan sholisho, kuna sace-sace ba. Dole ne ku zo ku tsaya domin ku gyara al'umma ku. Dole ne ku tsaya domin ku zaɓi wanda kuke ganin shugaba na gari. Ban ce muku ga wanda za ku zaɓa ba, amma wannan gwamnatin ba ta son arewa. Ni ina gaya miki kuma ba na ban ba haƙurin da zan ba wa kowa, with no apology. Wannan gwamnatin ba ta son arewa.
Honorable, mun gode sosai, muna fatan idan muka ƙara ƙwanƙwasa ƙofa za ka buɗe mana.
Na gode sosai, insha Allah.
To masu kallon, muna fatan kun ji daɗin shirin namu. A madadin baƙon namu Honorable Abdulhamid Abdullahi da kuma ni Fatima Muhammad Mudi da na gabatar da shirin da kuma duka 'yan Kaftan TV, muke cewa da ku a huta lafiya, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani lokacin insha Allah. Ma'assalam.